Allah ya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida. Allah ya raya Rufaida.
Allah taimake mai gari.
Liman.
Addu'a dai an shafa. Abin da ya rage yanzu a lema da goro.
A'a, kan wata da hankalinka. Eh, na san kira. A je a kawo abin da za a
A miƙo kaɓakin nan.
Kayan Rufaida kayan daɗi, kayan Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi daɗi.
Kayan Rufaida kayan daɗi, wurin Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi.
Halo?
Yaya Atina ta sauka.
Ta sauka? Alhamdulillah.
Mace aka samu.
Mace aka samu?
A sa mata Rufaida.
A sa mata suna Rufaida.
Rufaida yogurt, Rufaida rice, kayan Rufaida, gamsuwar birni da karkara.
Lagawo shinkafa.
Ba duka mai kyau zazzafa.
Gashi nan zan je in dawo. Ka tabbatar ka min juye kuma da shi.
Lalle kin gano shi.
Masta.
Eh.
A shi kai mun juye. Amma fa da shi.
Oke, da shi din za mu.
Ka ko dace da shi.
Barka da zuwa.
Juye fa za a yi mun.
Oke.
Amma fa da shi.
An gama.
Shi ne magana.
Taho.
Ka zo dan shi ne?
Yayi.
Na zo a mun juye da shi.
Gidansa ka zo. Mu ma fa anan muna amfani da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Shi yasa kasuwancinmu ya bunƙasa da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Kastamominmu sun gamsu da shi.
Ita ma
ana mata juye da shi.
Kuma ba a kuka da shi.
Mu ma muna amfani da shi.
Da shi.
Da shi.
Ita ma ana mata juye da shi.
Da shi. Da shi. Da shi.
Shi ɗin dai shi ne Ammasco Engine Oil. Juye sai da shi.
Kaga alert?
Gaskiya ne na ga alert na naira miliyan 5 ya shigo. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Kin cika alƙawari gaskiya. Haka ake so. Ke ma kin ga naki alert ɗin?
Alert kuma?
Eh, duba.
Saki na gani.
Eh.
Saki nawa?
Saki ɗaya ne bisa sunna.
Kuma a waya?
Eh to ai tunda ana cikin lokacin digital era ai ina ganin ba matsala bane. Ni zan tafi gida. Allah ya kaddara saduwar mu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
To. Kaga mutanen ɓoye, mutanen gidan su amarya manya.
Ciki.
Yau kuma kai ne a gidan.
Haba Sajida, na dawo maimakon in ganki kina fara'a kuma sai in ganki kin dawo rai a ɓaɓɓace. Ai yau ranar farin ciki ce.
To Kabiru, murnar me zan yi? Da ka dawo wani abu za ka yi min? Ko kuma in ka zo cikin gidan wani abu kake yi min? Ai da kai da babu a cikin gidan nan, Kabiru, duk kusan ɗaya yake.
To yanzu dai ai ta riga ta wuce tunda kika gani da jaka. Ai kin san magana ake ta cewa na dawo gida, ko ba haka ba? Abun kuma da ake da buƙata ya samu. Abin da ake ta tunanin ma za a ɗau lokaci, gashi yanzu alhamdulillah komai ma ya kankama, ita ma ta samu aikin ta, yanzu ta ma biya ni miliyan 5 ita ga ta ga alert ya shigo account. Kinga kuma saura da me kuma sai a zo kuma a ga ya za a yi, kuma a zo a san yadda za a yi.
Ka ce an gama komai.
A tallaba haihuwa ba kin ga a samu yaro ya zo da arzikinsa.
Tsaya. Amma dai yanzu ba za ka ƙara komawa gidanta ba.
A ina zan koma? A'a.
To, wannan ɗin wace ce take kiran ka?
A'a, Hajiyan ce.
Ban gane ba, to ina ruwanka, ina ruwanta da kai?
A to na sani ko wani abin ta manta ko wani alkhairin ne ya kamata kuma ta yi min bata abin nan ba, bari ina zuwa. Assalamu alaikum. Eh, ƙofar gidana? Yanzu haka wai? Okay, to ga nan zuwa. Waya shi ta zo yaushe?
Wai gidan nan ta zo? Ƙofar gidan nan?
To menene
To me ta zo yi, me ta zo yi shine ban gane ba, ba inda za ka tafi Kabiru. Akan me za ka fita ta matar ka ce?
Ba na son haka dan Allah Sajida, tunda dai an yi abin nan da kika sani ko wataƙila wasu abubuwa ne da ta min na ba daidai ba da take so ko ta zo ta abin ta gyara yanzu.
To ai yanzu abin da ya faru ya riga da ya faru ya wuce, don haka abin da ya haɗa ya raba.
Kin ga bari ma dai na san alkhairi ne, bari ko cikin ba ta shigo ba izu wataƙila ma izini take nema na shigowa.
Kabiru, kar ka fita gurin matan nan.
Dan Allah ki bari yanzu nan zan.
In banda jaraba me ya kawo ta?
To ba mun yanzu kawai in je ƙofar gida kawai ba gida ina za ta fita da ta sace ni ne ina zuwa da Allah minti ɗaya.
Kabiru, tafiya za ka yi? Gurin ta za ka je? Gaskiya ne. Halin maza kenan.
Hajiya Zinaru, ai da kin shiga ciki ko?
A'a. Ai maganar da na zo da shi ba na shiga ciki ba ne.
To, me ya faru?
To, wannan karon kuma na zo maka da tayi na biyu.
Ina jin ki, na me kenan?
To, so nake ka maida aure na.
Hajiya Zinaru, kin manta na riga na rubuta miki takardar saki.
Eh to ai kana da dama ka maido ni, shi yasa na zo na tunkare ka da magana. Tunda ai saki ɗaya kai ma.
Haka ne.
Wannan karon kuma na tabbatar idan har ka amince za ka maida auren nan, miliyan 10 zan baka.
Miliyan 10?
Of course.
To ina ganin bari dai mu ɗan sake yin shawara ɗin Allah ya yarda sai in zo in miki magana.
Shawara? To ikon Allah.
Ba komai, ba zai gagara ba, za mu yi magana da ita. Kar ki damu. Ba matsala.
Wai shawarar maida aure na ma wai sai ka tattauna da matarka?
Akwai dalili ne, amma in Allah ya yarda ba zai zama matsala, kar ki damu. Ki jira ni kawai zan zo in same ki a gida.
To ba damuwa, ina sauraron ka.
To shikenan.
Na gode.
To ni na gode. Sai kin ji ni. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Shikenan kanwa ta kai tsami, ƙwarnafi ya kwanta. Ka je ka ganta ka ji daɗi, hankalinka ya kwanta. Daga tafowa daga gidanta ko ɗaki na baka shiga ba ko ajiye jakanka baka yi ba. Ta biyo ka cikin ɗaki, ta biyo ka cikin gida tana kiran ka a waya. Me ka je kai mata, me kuma yanzu ya kawo ta?
Sajida, ba wannan ba ne. Wato alamu sun nuna cewa duk yanda aka yi ɗan zaman da muka yi da baiwar Allah nan ta yi min abubuwa marasa daɗi da kanta, ina jin da ta gane cewa hakan bai kamata ba, to shine take so za ta gyara kurakuranta. Kin gane? Yawwa.
Kuskure? To me ta yi maka? Yanzu me ta zo ta gyara?
Abin da nake so in fahimtar da ke yanzu, magana take cewar tana son yanzu a sake samu a mayar da auren nan.
A mai da me?
Yi mana.
Haba Kabiru, haba Kabiru, ka daina min wasa da hankali. Wai Kabiru, so kake Ka kashe ni a tsaye ban mutu ba?
Biki gane ba, ai ba abin za miliyan 10 fa yanzu take so za ta bani fa.
Yo miliyan 10 me za ka yi da miliyan 10? Kai da kake da miliyan 5 me za ka yi da miliyan 10? Wannan miliyan 5 ɗin ta ishe ka kai abin da kake so.
A'a, dan Allah saurara Sajida, ya kamata yanzu ki tsaya ki fahimci abin nan. Gaba ɗaya gane wani ashe wrong estimate ne a baya. Ai a bakin ga muna tunanin cewa idan na samu miliyan 5 ɗin nan dama za mu ɗan samu ɗan tarayyi yanda za a samu ki haihu lafiya, a ɗan dai ɗan ɗaga darajar abubuwan ko ba ka ban ɗan samu a daidaita sahu na nima in siya wanda shi ma zan ci gaba da sana'a ta in huce wulaƙanci. To amma daga baya sai na gane ashe gaba ɗaya ma kuskure ne. Yanzu miliyan 5 a garin nan ai daidai take da 5,000. Idan kika auna ta da irin kuɗaɗen baya me za ta maka? Miliyan 5 ɗin yanzu gaba ɗaya yanzu abin da na fahimta shine kin ga yanzu kaddara zan miki gwari gwarin da zaki fahimci abin nan. Yanzu misali yanzu idan kika tashi zaki haihu, kin ga akalla muna da buƙatar mu je asibiti mai ɗan ƙwari wanda ke ma zaki samu a haifi yaro ya zo a ɗan gatansa. Saboda haka yaron nan shi ma ya zo da goshinsa, tunda ya zo da goshi kin ga kamata a ce shi ma i murmura tun kafin ya zo duniya. A samu a ajiye ki asibiti lafiyayye kuma yaron nan madara zai riƙa sha gaskiyar magana idan ba za a dinga wahalar da ke ba idan ke ma ki zauna lafiya. Kin ga bayan an gama wannan magana ake ta yanzu in samu sana'a da zan yi ta mai ɗan ƙarfi dan yanzu gaskiyar magana tunani na ma nan wannan in adadi da zau gaskiya ba ta taso ba dan ƙaramar sana'a ce ko ba haka ba. So kin ga muna da buƙatar wannan. Sannan yaron nan idan ya girma daga shekara ɗaya al'amuran sun fara cancanta za mu sake masa kaya, sannan za su kashi a makaranta shi ma irin ta masu kuɗi da zai riƙa zuwa ana kai shi a mota ana dawo da shi. To kin ga da ya za a yi da shi idan aka ce kuɗaɗe na kaɗan ne miliyan 5 duk za ta yi waɗannan abubuwan. Sannan ke kanki ina da buƙatar in cancanta miki kaya yanzu nan gaba maganar da ake miki cewa lissafin da na yi aƙalla idan ina son na murmure to gaskiyar magana ina da buƙatar aƙalla naira miliyan 14 kafin kuma ya daidaita gaskiya sai lamurana.
Dakata.
Shi yasa nake ganin wannan sai mu gode wa Allah.
Kabiru, na gane duk abin da kake magana a kai, na fahimce ka, na ji na fahimce ka. To amma maganan auren nan ba za a yi ba. Ba za a yi maganan auren nan ba. Da baka da 100,000, kai 5,000 ma a cikin gidan nan fin ƙarfin ka take yi. Haka muke zama, mun samu ba mu samu ba, haka muke haƙuri mu zauna, amma ga ka nan a murmure. A murmure kake, ba a ga yunwa a jikinka ba. Shine yanzu kai ka samu miliyan 5, to wallahi ɗan adam da buri baya taɓa rabuwa har sai kwana ya ƙare. Kana samun miliyan 10 akan miliyan 100n nan burin ka ƙara hauhawa zai yi. Don haka ba za a yi auren nan ba, ba ni za ka tozarta ba.
Sajida ta zo mana tukunna a fara ganin ta ya za ga dama ta samu mutum yana fama da kansa a fi sabilillah a ce zan haɗa miliyan 15 a cikin ƙanƙanin lokaci kuma ki riƙa magana wani zaki tuje min wani al'amarin, gaskiya ba na son haka.
Kabiru, ni fa ban amince ba fa, ba zai taɓa yiwuwa ba, wannan ai zalunci ne, ni za a shiga haƙƙina, wallahi ba zai yiwu ba. Allah ba zan yadda ba, wannan wani irin abu ne?
Sajida, wai me haka ne? To me kawo ga zalunci? Ya ba ki bakin cikin miliyan? Sajida, Sajida, sai fa kin yadda fa.
Amma Zinaru, ya aka yi aka haihu a ragaya? Ke da kika ce min ba kya son mutumin nan, ba kya ƙaunar ganinsa, ya haka ta faru?
Da kenan. Yanzu ko babu wanda yake raina in ba shi ba. Wallahi ina son shi sosai fa, sosai ina son shi. Babu wanda nake gani yanzu nake tunanin zan iya zama da shi in ba shi ba.
To fa lallai akwai lauje cikin naɗi. Tunda har mutumin nan ya yadda da bikonki, zai dawo gidanki ya zauna yayi rayuwa da ke. Irin gashin ƙumar da kika yi masa, ya yadda zai dawo, to wallahi akwai abin dubawa. Ki kula sosai.
To, ni dai mun yi magana da shi na baro shi ya ce za su yi shawara da matarsa. Duk yadda suka yi zai sanar da ni. Na ce mishi to ba damuwa, yanzu ina sauraron sa.
Akwai lauje cikin naɗi. Irin wahalar da kika bawa bawan Allah nan, har ya yadda zai dawo ya zauna da ke? To bari in faɗa miki, maza ba imani ne da su ba yanzu wallahi. Ba su da imani, ke zai iya shaƙe ki rana ɗaya ya kashe ki ya tattare dukiyar ya yi gaba da ita. Idan aka zo maganar gado kuma, to dama waye magajin? Shi zai zama magajinki.
To,
Lokacin da kika rufe ido kike tsula mishi rashin mutunci ina nuna miki ki rage ki rage, to yanzu gashi Allah ya kama ki.
Ni kin san matsala ta da ke, ke kina da matsala wallahi, kina da damuwa. Wai me yasa ke ba za ki taɓa faɗa alkhairi ba a lamarinki? Abin da ya wuce ai ya riga ya wuce, da fa kika ce.
A baya ma haka muka yi da ke, ai matsala ta da ke ba kya ɗaukar shawara ta lokaci guda. Yanzu da Allah ya kama ki kuma Kai, Allah ka sa mu dace. Kadda ki ce ne miki baki ƙawata, bari in yi shiru.
To shikenan, ni na barwa Allah zabi. Duk abin da Allah ya yanke min shikenan.
Kabiru, Kabiru, ba za ka fa tafi ba fa.
Sajida, wai
Ba inda za ka je Kabiru, wannan wani irin abu ne, ba zan saki jakan nan ba, wallahi ba za ka tafi ba. Ya za a yi ka tafi?
Wai ke kike aure na ko nake auren ki? Ya zan bar miliyan 10 kawai saboda kishin ki? Ba fa zai yi ba fa. Ina da buƙatar kuɗin nan, magana ta gaskiya kenan. Na gaji da rayuwa cikin talauci.
Au, yanzu miliyan 10 ya fi matarka da wannan yaron da ke ciki na.
Ba za ki ci miliyan 10 ba, ni kaɗai zan ci? Ba zai yi ba gaskiya, ni ban ƙoshi ba. Kina ta gaya min, kina ce min wani na cika haɗama, na cika haɗama. Me na haɗama a ciki?
Wallahi idan ba haɗama ba wannan ai haddasa zuciya da son kai. To ba inda zaka je, ba zaka je ba, ka ɗauki wato uban jaka, wannan jakan in ka tafi ni na san ba dawowa zaka yi.
Saurara ki ji, yanzu kin ga yarinyar na ai yanzu ta zama bazawara ko ba ka tunda already na riga na aure ta. A riga idan muka je yanzu muka daidaita da ita, ana zuwa ta bani kuɗaɗe na ji sun shigo kawai mai da cewa nan kawai an mai da ita shikenan. Da na gaya mata na mai da ita, ba zan gaya mata ba ne wa kawai saboda yanzu na faɗa kin ga ta koma. To amma da zarar ta bani kuɗi na ji sun tabbata shikenan, na gaya mata na mai da ita kawai yanzu za a zo ne a zo a rabon kwana, in kwana ɗaya za a riƙa, in kwana biyu za a riƙa, shikenan ba wani abu ba ne.
Au, har kana magana rabon kwana da auren bai, ban fa yarda da kai ba Kabiru, kana son yarinyar nan fa, kana fa son matan nan.
Ni kina ban mamaki.
Kana kawai min maganan kuɗi ne amma kana son ta.
Miliyan 10 nake so ina gaya miki, kin kasa gane ni fa gaskiya ina da buƙatar kuɗi, ba zai yi mutu a talauci ba fa. Ga dama ta
To ba za ka tafi da jakan nan ba. Ba za ka tafi da ita Ba za Kabiru, tafiya za ka yi?
Ki je da in dai jaka ce je ni na tafi, salamu alaikum.
Tafiya Kabiru, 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 ah, Kabiru, ha, wayyo ciki na, inna lillahi.
Assalamu alaikum.
Malam, lafiya ka faɗo min cikin gida without any sallama?
Yau mutum da gidansa ne da na san ko ina na gidan nan kuma na san ƙofofinsa. Menene a ciki kuma? Ai ba na buƙatar sai wani ya min hanya, na riga na san ta inda zan bi in shigo ai. Na yanke shawarar ne mun gama na gane cewar kawai hakan ya kamata, don haka kawai na amince, shine na zo in miki bayani.
Wace magana kuma?
Maganar auren mu dawo a ci gaba in Allah ya yarda in dai kina da.
Ai ba zancen nan. Ni na fasa, ba na ma so. Kawai a bar zancen nan, ba na son ta.
Na ga ko dududu ko awa 3 ba a ba da maganar nan muka je muka ɗan yi shawarwarin, kuma kin san da ya ma aka yi na baro gidan na ce kawai na riga na abu.
A'a. Yes, lokacin da na baka ka ɗau tsawon lokaci ma kamun ka zo ka bani ansa. Yanzu kawai na deciding akan cewa ba na so. Ni ba na son zaman aure da kai. Kai ba na ma mafarki ma mai zama ni da kai nan gaba. Yawwa, kawai a bar zancen maganar auren nan.
Amma na ga dai abin nan.
Malam. Kaga. Dan Allah mu bar wannan magana. Ni duk ba na so ma a dawo da wata magana. A bar zancen, ba na son ta. Kaga, ga hanya nan. Sai ka bar min gida.
Assalamu alaikum. Sajida. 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 Wani alert ɗin kuma fa.
Assalamu alaikum Kabiru. Ina maka fatan alkhairi da fatan iyalanka. Ka fi fifita rayuwar kuɗi akan iyalanka Kabiru. Ka tafi ka bar ni Kabiru. Baka san halin da nake ciki ba, ka bar gidan nan kwana da kwanaki gani ga ciki.
Mace mai ciki ba a son barinta cikin damuwa, ba a son barinta cikin kaɗaici, komai zai iya faruwa a kowane lokaci. Amma akan kuɗi Kabiru, wai yau ka tafi ka juya baya ko waiwaye baka yi ba Kabiru, ka ga halin da nake ciki ina kiranka. Da yau na faɗi na mutu a cikin gidan nan ba kowa, ba abin da ya dame ka, ka tafi neman kuɗi. Meye miliyan 10, 15 za ta yi maka akan rayuwar matarka da kuma ɗan da ke cikinta? Don haka tunda Allah ya ƙaddara na tashi, Allah ya tashi kafaɗuna, to ba zan iya rayuwa da kai ba yanzu Kabiru. Na tafi garin iyayena, su za su kula da ni, kuma ba za su tafi su bar ni ni kaɗai ba, sannan kuma ba za su bar ni cikin damuwa ba. Don haka Allah baka kuɗin da kake nema, ni ba zan iya rayuwa da kai ba. Na koma gidan iyayena, na barka lafiya, bisalam. Daga Sajida Abdullahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Sajida, in kika tafi kika bar ni kuma ya zan yi da rayuwata? Inna lillahi. Kenan ni ma ita ta ƙare.
Fatiha. Allah ya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida. Allah ya raya Rufaida.
Allah taimake mai gari.
Liman.
Addu'a dai an shafa. Abin da ya rage yanzu alewa da goro.
A'a, kan wata da hankalinka. Eh, na san kira. A je a kawo abin da za a
A miƙo kaɓakin nan.
Kayan Rufaida kayan daɗi, kayan Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi daɗi.
Kayan Rufaida kayan daɗi, furar Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi.
Halo?
Yaya Atina ta sauka.
Ta sauka? Alhamdulillah.
Mace aka samu.
Mace aka samu?
A sa mata Rufaida.
A sa mata suna Rufaida.
Rufaida yogurt, Rufaida rice, kayan Rufaida, gamsuwar birni da karkara.
Lagawo shinkafa.
Ba duka mai kyau zazzafa.
Na ce mu je ko?
A'a yayi, zan je ne kaɗai.
Kamar ya, me yasa?
Yayi, kana da buƙatar ka zauna ku daidaita tsakaninka da matarka.
Kar ki damu, in dai dan wannan ne mun riga mun daidaita da ita.
Menene ya shigo da ke makwancinmu ni da matata?
A ranar da na fara kwana a cikin gidan nan, zuciyata ta riga ta kamu da ƙaunarka.
Yaya kina matsayin matar abokina amini na? Dai! Dai!
Ahmad ya kake so ne?
Kamfanin Mai Gadon Zinare Production sun shirya tsaf don gabatar muku da wannan shiri na Matar Aboki.
Kiran da na fara ganin ki nace ina son kiran da muka fara haɗuwa kenan, na rubuta a diary na ban manta ba.
Duk wani abun da ka gani, shirin Salma ne matarka.
What?
Abokin barawo ai barawo ne.
Ƙarya ne.
Kada ka bari Salma ta ji.
Matar Aboki.
Ga inda zaki samu mu samu? Kike mana wani magana
dukkan abubuwan da kike gaya min ba gaskiya ba ne, yaudara ta kike.
Duk da ɗan adam ya kasance tamkar hawainiya. Yau fari, gobe baki.
Ni wace shawara zan
Ba na fatan zaka aikata min haka ko da ko ta rana ne.
In akwai abin da ke damunka, ka gaya min sai mu nemi solution tare a matsayina na matarka.
Ba da mace irin ki miji yake samun mafita a cikin gidansa ba.
Kana da dama gidanka zaka iya koranta. Kar ka sallame ta tafi da gidan.
Kai fa magidanci ne kuma aure kuke da ita. Ba ka daraja aurenka.
Matar aboki.
Ina ka je? Ina ka shige? Baka dawo ba. Idanuwa na sun ƙosa, sun gaji da zaman jiranka. Don Allah ka dawo ɗan baiwa na.
Me yasa zaka dinga waya da mace, macen ma matar aure?
Matar aboki.
Matar Aboki. Ɗaukar nauyin shirin Bilkisu Lawan, shiryawa game da bada umarnin shirin Ali Rabiu Ali Dadi.
Lokaci yayi da zaka yaye hijabin da yake tsakaninka da Kubra. Zuciyata ta kasa natsuwa.
Ban san cewa ke ɗaki ne wacce babu ƙofa a cikinta ba.
Me kake nufi, Ahmad?
Kin manta da cewar kin gaya min ki haihu da ni abin kunya ne? Shine yanzu zaki zo kina gaya min cewar wai kina ɗauke da juna biyu.
Maha'inci, mayaudari, munafiki kawai ɗan iska.
Wannan shiri zai dinga zuwa ne a tashar Mai Gadon Zinari TV da ke kan manhajar YouTube. Ku dai kada ku sha'afa, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa domin zama ɗaya daga cikin ma'abotan kallon wannan ƙayataccen shiri na Matar Aboki.
Ni fa tun da nake da shi ban taɓa jin ya ce min yana haɗa kayan lefe ba. Har ce masa ne a ɗaga bikin nan, amma ya ce min a'a.
Salamu alaikum. Sannan ku da zuwa. Lafiya lau, alhamdulillah, lafiya lau.
Ya nake jin hayaniya, baki muka yi ne?
Kamar lefe aka kawo.
Lefe?
Bismillah, bismillah, wuce. Alhamdulillah.
La, wallahi mama da gaske masu kawo lefen nan ne.
Allah mun gode maka.
Ƙawata na yi miki murna. Ashe da gaske ne.
Da gaske ne mana.
Da gaske ne. A Mudassir and Brothers da ₦750,000 kacal za ka iya haɗa cikakken lefe, sai dai kawai ka ɗauka.
Ka fidda ni kunya.
Ai na gaya miki ki kwantar da hankalinki, sai na cika miki wannan alƙawari insha Allah.
Allah ya ƙara arziki.
Daga mu da Tex sai gidan amarya.